الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم جميع مسلمين. Allah ya sake dawowa da mu wannan shekara inda muke fuskanta watan Ramadana, watan Alƙur'ani, watan da aka saukar da Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani shine wanda Allah ya aiko shi duniya don ya zama mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To matukan shi wannan Alƙur'ani yana hannunmu, to fa muna tare da Allah kenan, muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ke cewa wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fiikum rasuluhu. Yaya za ku iya kafircewa gashi kullum ana karanta muku ayoyin Allah Alqur'ani, ga kuma manzon Allah yana cikin ku. Wato duk inda musulmi muka taru muna tare da Alqur'ani, to muna tare da Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda hatsari ne mai fassara ya wuce gaban Alqur'ani, ya daga kiran Alqur'ani ya zo ya bi shi zuwa biyan bukatarsa, ko zuwa ɗariƙarsa, ko zuwa mazhabarsa, ko zuwa ƙungiyarsa. To wannan wucewa ne gaba da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani ake sa a gaba ya nuna inda za a bi. Magana cikin addini guda biyu ce kawai, daga maganan Allah sai maganan Annabi. Duk wata magana da ta zo bayan wannan to sunanta maganan malam. In ta yi maka daidai ka riƙe, in ba ta yi maka daidai ba ka ajiye ka ɗauki wata, tun da ba a ce malam ɗaya za mu bi ba, Annabi na ka ce mu bi shi kaɗai, amma sauran malamai sunansu magada annabawa. Kuma in ka ɗauki ɗaya malami kar ka soki wani malami daga cikin malaman musulunci, kai dai ga naka. Misali a mazhaba muna bin Malikiya mu ta nan, a cikin ɗariƙu waɗansu muna bin Ƙadiriya, waɗansu muna bin Tijjaniya. To kowa ya riƙe nasa, in ya ga zai yi canji ya yi canji, yana da dama haka. Yanzu akwai waɗansu mutane a Gabar ta Tsakiya sun ce dukkan wanda ma ya bi mazhaba wai ya zama mushriki, wai in ka bi Malikiya ka mai da Maliki shine Ubangijinka, in ka bi Shafi'iyya Imamu Shafi'i ya zama shine Ubangijinka, in ka bi Hanafiya Imam Abu Hanifa shine Ubangijinka, in ka bi Hanbaliya Ahmad ibn Hanbal ne Ubangijinka. Duk wannan wato ƙoƙari ne na rushe musulunci. Yadda ake cewa babu ɗariƙu ɗin nan, to haka su kuma Gabar ta Tsakiya sun samu ƙari, babu ma mazhaba, la mazhabiyya. To duk wannan rushe addinin ne. Mazhabobi wanda aka so masu fiye da shekara 1200 a yanzu, wani ya ce to dukkan su gabaki ɗaya batattu ne, to ina al'ummar musulmi take? Saboda haka ai hattara, mutanen nan masu rushe musulunci da sare malamai daga cikin addini, wannan haɗari ne in an raba mu da malamai. Allah ya ce mu yi sallah, wa zai koya maka wanka da alwala? Sai malam. Wa zai koya maka Fatiha da sura? Sai malam. Wa zai koya maka yadda za ka yi sallar da ta yi kyau da ta ɓaci? Sai malam. Saboda haka in an raba mu da malamai, an raba mu da Allah, an raba mu da Annabi kenan. Kowa ya riƙe malaminsa, kar ya soki kuma malamin wani. Kuma karkace dukkan mutane musulmi su dawo ƙarƙashin malaminka, malaminka ne ya gane gaskiya, duk wanda ya saba malaminka ya zama kafiri, to kare da malaminka ya zama annabi kenan. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Wannan azumi da muka fuskanta, Allah ya sa mu shiga ciki lafiya, Allah ya sa mu yi azumi lafiya, Allah ya sa mu yi shi karɓaɓɓe, mu samu ƴantuwa a cikin azumin, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi namu shine babban littafin da Allah ta aikowa a duniya, babu kamar sa. In mu riƙe shi muna tare da Allah, muna tare da Annabi. Allah ya sa mu riko da shi. Wa ma mana an nasu an yu'minu iz ja'ahum huda Illa an qalu abasa Allahu basharar rasula. Ubangiji yana cewa kullum abin da yake hana mutane musulunta da shiriya, in shiriya ta zo musu daga Allah, sai su riƙa cewa yanzu Allah ne zai aiko mutum, mutum mai cin abinci, mutum mai aure, mutum mai bacci, dan uwanku Allah ya aiko, Allah bai da mala'iku ne zai aiko mutane? Allah ya ce musu, a ai ku ba mala'iku ba ne balle a kawo muku mala'ika ya zama manzon ku. Ku mutane ne, saboda haka a aiko muku mutane ku ji daɗin fuskantar su, in sun faɗa kun gane shi kenan, in ba gane ku sake tambayar su. Inna mala'ika ne da ganin sa ma sai ka hallaka, tunda ba irin ka ba ne. Yanzu inda muke nan zaune, da mala'ika zai fito a cikin yadda Allah ya shi duk gaba ke da zai mutu saboda tsoro, saboda ba irin jinsin mu ba ne. Allah ce ai da mala'iku ne na ajiye a ƙasa sai aiko musu mala'ika, amma tunda ku mutane ne nake aiko muku mutane. Kullum bashariyar nan ita ke hana a gane annabi, ita ke gane a ta ke hana a gane wali daga cikin waliyan Allah. Illa an kalu sai ce a abin mamaki, awa asallahu rajulan basharar rasula, Allah ya aiko mutum dan adam wai shine manzon Allah, wanda kun san iyayensa, kun kan kakanninsa, yana cin abinci, yana shan ruwa.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. Gaya musu ya Rasulullah, kace musu da dai a nan ƙasa akwai mala'ikun da aka ajiye ƙasa, ya zama ƙasan nan garinsu ne. In ka ga mala'ika a nan duniya, to ba ya zo garinsu ba ne, a'a, an aiko shi ne zai zo ya yi aiki, amma ba garinsu ba ne. Su mala'iku suna can alamul malakuti da alamul jabaruti, ba sa kaiwa alamul lahuti. In ka gansu alamul wannan alam da muke ciki kuwa, alamul ajisami, sun zo aiki ne. Da mala'iku ne muka ajiye a bayan ƙasa, su suke raya ƙasa. Da nazzalna alaihim minas sama, da mun yi ta saukar da malakan wani mala'ika mu aike shi wajen su rasulan ya zama manzon su. To ku mutane ne, shi yasa muke aiko mutane zuwa gare ku. Wala da Allah ya ce a cikin suratul an'ami, walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala basna alaihim ma yalbisun. Ai da mala'ikan muka aiko ma zuwa gare ku ku mutane, ai rikicin ba zai kare ba, domin ba za mu kawo shi duniya ba sai mun sa masa rigan mutum. In ka gan shi ka ga mutum, amma mala'ika ne. Kamar yadda mala'ika yakan zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin surar Dihiyatul Kalbi, mutum ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya gaishe kan ce wannan ne mala'ika zai ke zuwa wajena da irin surarsa. Kamar ran da hijira tana da shekara 10, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani bako mai tsananin farin kaya, mai tsananin bakin gashi, ya zo dukkan sahabbai ba wanda ya san shi, ko ba da alamar ya fito tafiya ne. Ya yi sallama, ya zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kawo tafukan hannunsa ya ajiye kan cinyoyinsa, ya ce yana tambayar manzon Allah menene musulunci, manzon Allah ya bashi amsa. Menene imani, manzon Allah ya bashi amsa. Menene ihsani, manzon Allah ya bashi amsa. Menene alamar tashin duniya, manzon Allah ya bashi amsar abubuwa duka. Daga ya gama sai ya tashi ya tafi, ba wanda ya san shi. Sai daga baya annabi ce kun san wannan wanda ya zo ɗin nan? Ya ba mu sani ba. Ai mala'ika Jibrilu ne ya zo don ya koya muku sha'anin addinin ku, Islam da iman da ihsan. Kaga mala'ikan ne amma ya zo cikin surar ɗan adam. Da ya zo cikin surar mala'ika ne ba zai iya fahimtar da su ba, su sai su gigice. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wa labasna alaihim ma yalbisun. Ab'atha Allahu bashar rasula qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Da mala'iku ne suke raya ƙasa, wallahi da sai mu saukar musu mala'ika ya zama manzonsu, amma ba mala'iku ne ku ba, ku mutane ne.
قل كفى بالله
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعبادي خبيرا بصيرا. Maganganu da kuke lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a kaza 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 kaza, in ba za mu yi imani da kai ba har abada sai ka yi mana kaza, sai ka nuna mana kaza, sai ka yi kaza, sai ka nuna mana kaza. Ba ku yarda ni manzo ne ba, ba ku yarda da wannan alqur'ani daga Allah yake ba, to Allah dai wanda ya aiko ni tare da wannan alqur'ani ya isa mai shaida tsakanina ni da ku, ya san ni manzonsa ne, ya san alqur'ani nan daga gare shi yake, ku ko da kuke karyatawa, to Allah shine shaida tsakanina da ku akan gaskiyar ni manzo ne. Innahu shi Allah kana haka yake kabiran mai masanin abin da yake ɓoye a zuciyoyin bayinsa ne, basiran mai ganin abin da suke aikatawa ne.
ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا.
Man yahdi Allahu huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahum awliya'a min duni wa nahshuruhum yawm al-qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'wihum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Ya Rasulullahi, kada kai mamaki, komi wa'azinka, komi bayaninka, in na riga na nufin batar da mutum ya bata, to ba za ka iya ganar da shi ba. Man yahdillah, wanda Allah ya shiryar da shi, huwa shine al-muhtadi, mai shiriya. Man yudlil, duk wanda Allah ya bar da shi, falan tajid lahum awliya min duni, ba za ka sama masa masoya wanda za su shiryar da shi su ganar da shi ba, tunda Allah bai shiryar da shi ya ganar da shi ba. Wa nahshurum, za mu tashe su yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, ala wujuhihim, su riƙa tafiya da fiskokinsu kamar mai langa, fiskar ce take taka ƙasa, kafafuwa kuma suna sama. Umiyan, suna makafi ba sa gani, wa bukuman, suna baibayi ba sa magana, wa summan, kurame ba sa ji. Wannan ahwal ne, halaye ne na ranar tashin kiyama. Don ran tashin kiyama rana ce wanda ta ƙunshi shekara 50,000. Shekara 50,000 kuma zai ƙunshi abubuwa iri-iri mabambanta. Kaga nan za a tashe su ne su taka da fiskarsu, suna makafi ba sa gani, suna kurame ba sa ji, suna baibayi ba sa magana. Amma in ka je wani wuri sai ka ji an ce wara'al mujrimuna nara fa zannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Kafirai sun ga wuta, sun tabbata ba yadda za a yi za a sa su a ciki, ba za su kauce wa wannan wutar ba. Kaga nan ido ya buɗe kenan, sun ga wuta. A wani wuri kuma zai irga cewa walau tara iz zalimuna walau tara iz mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farjina na'mal salihan inna muqinun. Kafirai za su ce wa Allah, yanzu kan duk abin da malamai ko annaba suka gaya mana mun gani da idonmu ƙuru-ƙuru, wa sami'na, mun ji duk abin da malamai suka faɗa ya tabbata ƙuru-ƙuru gashi, muna roƙo Allah yanzu kan kanmu ya waye, mun gane gaskiyar da malamai suka faɗa mana gaskiya, mun gani da ido mun ji da kunnenmu, a mai da mu duniya za mu yi aiki mai kyau. Allah ce ai maganar duniya ta ƙare, an riga an naɗe ta tuntuni, babu duniya, an riga an naɗe ta, ina za ku koma? Gada tsakaninku da duniya ina za ku koma? Wato an riga an naɗe tsakanin alamul malakuti, a babu saura sai alamul jabaruti a sama, amma alamul malakuti an naɗe, alamul hissi an naɗe, babu duniya. Saboda haka kaga a nan ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana. Amma a can kuma kaga su da bakin su suke cewa Allah mun ji mun gani, gashi sun ji sun gani kuma gashi sun faɗa da bakin su.
To daga wuraren kiyama wurare ne daban-daban. Wa nahshuruhum, za mu tashe su, yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, ala wujuhihim, akan fiskokin su za su riƙa tafiya, umyan, suna makafi, wa bukman, suna baibayi, wa summan, suna kurame. Har wani sahabi ya tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, yaya mutum zai riƙa takawa da fiskarsa? Sai annabi ya ce, a Allah da ya ba su mutane dama su taka da kafafuwansu, a lahira kuma shine zai sa kafirai su taka da fiskokinsu kamar yadda mai langa yake takawa da kafa ɗaya. Haka za su tafi. Allah ya kiyaye mu. A ma'ayu jahannam, makomarsu daga baya, bayan an kora su an kai su filin kiyama da wannan hali, an buɗe musu ido, an buɗe musu kunne, an buɗe musu baki, saboda za a yi musu shari'a. In an gama shari'an, ina za su koma? Mawehu jahannam, makomarsu wutar jahannam. Allah ya kiyaye. In sun shiga cikin wutar, kullama khabat, ko yaushe wutar ta mutu, zidnahum sa'ira, sai mu ƙara musu kuruwan wuta. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Ko da yaushe jikunan suka gama konewa, sai a tura musu sabon jiki saboda su yi ta ɗanɗana azaba dai har abada. Allah ya kiyaye mu.
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا إذا متنا كنا ترابا، إذا كنا رفاتا وإذا مننا لمبعوثون خلقا جديدا. Me yasa aka tashe su hakan nan suna tafiya da fiskokinsu ba gani ba ji ba magana, ana kora su zuwa filin tashin kiyama, daga baya kuma yi musu shari'a a kai su wuta ya zama ita ce makomarsu? Ya aka yi haka? Allah ce zalika jaza'uhum, wannan shine sakamakon su, bi annahu, saboda su kafaru bi ayatina, sun kafirce wa ayoyinmu. Wa qalu, sai suka ce, ai zabidna kunna turaban, ai za kunna idan rufata ninna lam usuna khalqan jadida. Su ne masu cewa a'a, abun mamaki, yanzu in mun mutu mun zama kashi, mun zama ƙasa, mun rididdige, za a tashe mu mu komo sabuwar halitta? To gashi an tashe su sun zama sabuwar halitta. Tun lokacin Allah yana gaya musu, ba wai ƙasa da ƙashi za ku zama ku diddige ba, kunu hijaratan aw hadida, ku zama ma wani dutsen da baya sarrafuwa ya zama mutum, ko ku zama wani bakin ƙarfe ma wanda baya sarrafuwa ya zama mutum. Kai, dukkan abin da kuke tunanin ba zai iya juyawa zama mutum, ku zama abin ku gani in ban tashe ku lahir ran tashi kiyama ba. To saboda wannan sakamako, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba sai kaza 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 ɗin nan. Sakamakon su kenan, a tashe su su taka da idon da fiskar su, ido ya makance, kunne ya kurunce, baki ya waibance, a je a yi musu hisabi, daga ƙarshe a kai su wuta. Sakamakon su kenan. Saboda haka aka yi musu wannan sakamako. Idan an je lahira, mutane za a kasa su kashi uku. Akwai wanda za a kawo su tashi kiyaman, an tashe su akan dabbobi za a kawo su filin kiyama, suna haye ne, wafdan, suna haye akan dabbobi za a kawo su filin kiyama. Waɗansu kuma da ƙafarsu za su zo, waɗansu kuma da fiska suke takawa a kawo su filin kiyamar. Allah ya kiyaye.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجرا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. Su kafirai masu musun za a yi tashin kiyama ɗin nan, Mene abun mamaki a cikin tashin kiyama? Allah yana faɗa mana cikin suratu Yasin, ita dukkan kowane mutum ma sai Allah ya tada matattu yake cin abinci. Fa minhu yakulun. Kowane mutum ma ya ci abinci, to matattu aka tayar ya ci. Masara ta mutu bara, an tona kabari an binne ta, Allah ya tashe ta, bana ta zama abinci kaci. Shinkafa ta mutu bara, an tona kabari an binne ta, Allah ya mai da ita sabuwar shinkafa ya tashe ta kaci. Gero an tona masa kabari an binne shi, bayan ka taka shi da kafa ka binne shi din, Allah ya tashe shi ya mai da shi sabon gero sabo kaci. To kai ai bai kamata kai musun tashin kiyama ba, kai da kanka ne fa ka binne dawa a cikin kabari ta sake zamuwa dawa sabuwa. Kai da kanka ne fa ka binne shinkafa ko gero a kabari suka sake dawowa sabo kana ci, kuma sai kai musun Allah ba zai tada matattu ba, kai ma ka gani da idonka. Wa minhu yakulun. Awalam yaraw anna Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda qadir. Su ba su gaba Allah da ya halicci sama da ƙasa, qadirun yana da iko ala an yakhluqa mislahum, ya halicci waɗansu mutane bayan sun mutu koko a yi su sababbi. Allah yana da iko yin komai. Waja'alahum ajran la raiba fi, kuma Allah ya sanya wa kowa lokacin mutuwarsa, babu shakka a cikin mutuwar mutane, kuma ya sa lokacin tashin kiyama ba shakka a cikin tashin kiyama. Amma Allah da ikonsa, saboda lutufinsa da rahamarsa, sai ya hana mu san ranar mutuwan kowa, domin kowa in ya san garan da zai mutu, to da shi da iyalansa da masoyansa duk sun kaɗe, sun dinga kirge kenan, saura wata shekara kaza, saura wata kaza, saura kwana kaza, sai su rame su kasa cin abinci. Ba ku haka Allah yake so ba, ta cin abinci, ta yin komai da komai, ta mutuwa ta zo kawai a cikin hujja ta ɗauki mutum, ko ta aiko rashin lafiya kamun ta ɗauka, ko kuma za ta aiko rashin lafiya sai kawai ta zo ta ɗauka in lokaci ya yi. Haka tashin kiyama Allah ya rufe shi, domin shi ma da an san saura shekara kaza a yi tashin duniya, to mutane sai su ji tsoro, saura shekara kaza, saura wata kaza. Amma sai Allah ya rufe, ana zaman lafiya, masu aure suna sabon aure, masu saran gonaki suna sabon gonaki, masu gini suna ginin su, masu dashe suna dashen su, sai ka ji lokacin tashin kiyama ya zo a cikin hujja. Duk da Allah ya rufe wannan don saboda tausaya mana. A wani mai wannan Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda qadirun, yana da iko ala ya khalaqa mislahu, ya halicci waɗansu kaman su, ko kuma ya sake sabanta halittan waɗannan mutane. Wajen lahum, Allah ya sanya musu ajalan la raiba fi, ajali wanda ba shakka cikin komai. Bakar magana da suke maka, ba za su mutu ba sai lokacin su yayi. Lan nume laka, ba za mu yi imani da kai ba sai kai kaza, sai kai kaza. Duk wannan ba zai sa su mutu ba sai ajalin su ya zo sannan su mutu. Fa aba zalimuna illa kufura. To an dai yi wazozi iri iri da bayanai iri iri, amma wannan azzaluman sun ƙi su yadda, sai kafirci kawai suka zaɓa wa kansu na lan nume laka ɗin nan.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. Allah yana cewa da ya mallaka wa mutanen duniya taskokin arzikinsa da taskokin rahamarsa, idan la'amsaktum khashyata al-infaqi, da sai su riƙe su hana mutane saboda tsoron bayarwa. Domin shi mutum mutum ne wanda yake mai rowar zuciya, mai ƙin bayarwa. Kaga yanzu muna shaƙan iskan Allah, muna shaƙan iskan Allah tun ran da aka haife mu. Allah bai sanya iskan na hannun uwarmu ba, amma ya sa da ruwa da nono a hannun uwar. Ita za ta ba da nono, ita za ta ba da ruwa, amma bai sa iskan da za ta shaƙa hannun uwa ba, domin kar ta yi bacci mutum ya mutu. Bai sanya wannan iska a hannun kowa ba. Kaga yanzu in za mu nemi iska na fanka ko na wani abu, sai mun biya kuɗi kullum wata ko kullum shekara. Haka kuma Allah ya sako mana rana tana haska mana ko da wani lokaci ba sai mun biya kuɗi ba, farin wata ba sai mun biya kuɗi ba, amma ga in na mutane ka ɗauka sai su yi ta binka da bil, ka biya kuɗin wuta, ka biya kuɗin haske kenan, ka biya kuɗin famfo, ka biya kuɗin iska na fanka, duk sai ka biya. Amma ga na Allah muna shansa ba sai mun biya ba, muna ganin haskensa na rana ba sai mun biya ba, yana zuba mana ruwa a gonakinmu ba sai mun biya ba, komai da komai nasa yana hannunsa, bai sa hannun wani ba. Da ya sa hannun mutane da sai su sa musu kuɗi sai mun biya kafin mu samu. A tura wargarat na musu.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. يا رسول الله kar ka damu don kafirai sun dame ka, ba za mu yadda ba, ba za mu yi imani da kai, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Ai kawo kaza din ba shine imani ba, sai Allah ya ga dama ya ba da imani, amma nuna abin mamaki ba zai kawo imani ba. Ai mun ba Annabi Musa manya-manyan ayoyi guda tara, amma har Fir'auna ya halaka ai bai imani ba shi da mutanensa. Da ayoyi suna sa mutum ya imani, ai da Fir'auna da mutanensa da sun yi imani. Kai haƙuri ya Rasulullah, kai dai kai da aika yadda ka saba. Amma rashin imanin su mu ne ba mu ga dama ba in ji Allah. Shi ainihin Alƙur'ani yana magana da misalul hikima, shari'a kenan, yana da magana da misalul mashi'a, haƙiƙa kenan. Duk yadda ka ga halitta suke ciki, to haka Allah ya ga dama. In kaga suna aikata mummunan aiki ma haka Allah ya ga dama a shari'ance, a cikin hikima. In kaga suna aikata kyakkyawan aiki ma haka Allah ya ga dama a cikin hikima, a cikin shari'a, a cikin hikima mashi'a kenan. Domin duk abin da ka gani ana yi haka Allah ya so, ba abin da yake faruwa cikin ikon Allah sai abin da Allah ya ga dama. Amma in an yi mummuna, shari'arsa sai ta ce ai na hana wannan abu kaza, kar ka yi shi, in kai shi zan kona ka. In kai kyakkyawa ce, dama na yi alkawari duk wanda wannan irin aiki zan sa shi aljanna, zan sa ka aljanna. Wannan shine shari'a bisa hikima kenan. Amma yadda kaga mutane suke yi, yadda suke ciki ne haka Allah ya ga dama. Idan mutum yana da ƴaƴansa ko samarinsa ko ma'aikatansa suna saba masa, amma bai da iko ya rabu da su, sai dai ya faɗa ya faɗa ya shiru. To Allah kan ba haka ba ne, duk abin da ga bayinsa suke yin na haka ya ga dama, ba wai sun gagara ne kamar yadda samari suke gagaran iyayensu ba, a'a haka Allah ya ga dama. Amma in sun yi mai kyau haka shari'a ta ce a yi, in sun yi mummuna shari'a ta hana a yi haka. Shari'a daban, haƙiƙa daban. Misalin wannan, kamar kana shiri da shugaban gwamnati, a wurin za ka yi abin da ka ga dama, amma in ka je ka saba wa gwamnati, in an kamo ka don kana shiri da shugaban gwamnatin, ba zai hana a kamo ka ba, sai dai an sa ka wani wuri, in ka samu dama wanda zai magana da shugaban ƙasan sai ya gaya masa kaji kaji kaji, to ka ce masa ya sa a rubuta kaza da kaza da kaza a miƙawa ne kaza kaza kaza, in an yi haka za su sake ka. To shi da kansa ne zai gaya maka yadda za ka yi ka fita, amma ba zai ce a sake ka ba, don saboda shi naka ne kai nasa ne. Saboda haka shari'an Allah daban, gwamnatinsa kenan, ikonsa kuma daban, ikonsa yadda ya ga dama kenan. Fa'alu lima yuridu, ina aikata abin da ya ga dama, ba abin da zai faru cikin ikon Allah sai abin da Allah ya ga dama, kowane iri ne. Faqala fir'aunu, na ba shi ayoyi guda tara ya je musu da shi. A su ne a ga sunan ayoyi guda tara. Arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadiya wad dama ayatin mufassalat. Ga kuma aliyadu, ga asa, ga kuma nafsu min al-amwali wal anfusi was samarat, ayoyi guda tara.
Da Musa ya kawo waɗannan abubuwan mu'jiza ya nuna Fir'auna, sai Fir'auna ya ce ni ina zaton kai Musa ɗin nan tafiyar da kai ka je ka daɗe din na sihiri ka koyo, kai mai sihiri ne, abin da yake zato kenan. Sai Musa ko ce a laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la azunuka ya fir'aun masbura. Kai kanka ka san waɗannan abubuwan mamaki ba yadda za a yi a gansu sai daga ikon Allah ya yi ko wannan basair basira don ya nuna maka ayoyinsa. Amma tun da kai girman kai ina zaton kai ɗin nan za ka hallaka. Zannu a nan ya kasu kashi biyu. Akwai zannu, yawanci an ce zannu zato, to zato ba haƙiƙa ba ne. To wani yakan zama haƙiƙa kamar zanna anna, wani ko yakan zama akan matsayinsa zato. Kaga zaton da Fir'auna yayi Musa ba annabi ba ne, mai sihiri ne, kaga zatonsa ya zama ƙarya. Zaton da Annabi Musa yayi Fir'auna nan zaka hallaka, ina zaton zaka hallaka, kaga Fir'auna ya halaka, zato ya zama gaskiya kenan. Saboda haka ne duk abin da yake cikin addini a yanzu wanda duk ba nassi ne maganan Allah ko maganan annabi ba, to zato ne, kuma zaton nan shi ya fi yawa a cikin furu'a. Malamai za su duba su ga nassosin da Allah ya faɗa, nassosin da annabi ya faɗa, dukkan su gaba ɗaya suna da iyaka a lissafi suke, amma abubuwan da za su faru cikin halitta suna da yawa. To dole ne sai an nemo malamai. Idan wani abu ya faru an duba Qur'ani ba gano ba, an duba hadisi ba gano ba, sai a ba malamai kwangilar maganar, domin su ne magada annaba. To wani ya ce to ni ka a gani na wannan abu yana kama da abu kaza da aya ta ce kaza, yana kama da abu kaza da hadisi ya ce kaza, ni zato na hukuncinsa kaza ne, amma in wani ya kawo nasa ya fi nawa, zan bar nawa in bi nasa. Ashe kenan yana zato wannan abu hukuncinsa kaza ne, ba ya tabbata ba ne, tunda ba nassin Qur'ani ba ne, ba nassin hadisi ba ne. Nassin Qur'anin kuma malamai sun tokare shi, shin Qur'ani kam dukkansa qat'iyyu subuti ne, tabbatacce ne daga Allah yake, duk abin da alqur'ani ba shakka, zalikal kitabu la raiba fi, qat'iyyu subuti ne, tabbatacce ne daga Allah ba shakka ciki. To amma abin da ya nuna din shi ma tabbatacce ne, haka din ne ko ana zaton haka din ne. Misali, alqur'ani ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum. Idan kun tashi yin sallah, ku wanke fiskokinku, ku wanke hannayenku har zuwa gwiwar hannu, ku shafi kanku. Kaga wannan qat'iyyu subuti ne da yake Qur'ani ne, kuma qat'iyyu dilalati ne, yadda ya faɗan nan haka yake. Kowa ya san fiska, ya san tsawon fiska da faɗin fiska, kowa ya san iyakan hannu har zuwa gwiwar hannu. Nan qat'iyyu dilalati ne, yadda ya nuna ba shakka haka yake. Amma da aka zo wajen taimama aka ce famsahu wujuhikum wa aydikum, ku shafi fiskokinku da hannayenku, ba faɗi iyaka ba. Da ba faɗi iyakan inda za a shafa hannaye ba, Malikawa suka ce zuwa wuyan hannu shine farillan taimama, yadda suke zato kenan, suna da madogara cikin wannan. Shafi'awa suka ce a'a, ai taimama magajiya ce ta alwala, tun aka ce alwala akai gwiwar hannu, taimama ma akai gwiwar hannu. Malika suka ce a'a, taimama zaman kanta take yi, alwala ma zaman kanta take yi. Da taimama magajiya ce ta alwala, ai da an ɗauki ƙasa an shafi kunne, da an ɗauki ƙasa an shafi kai, da an ɗauki ƙasa an shafa a ƙafa, duk ba yi haka ba. To ku da kuka ce a shafa iyakan wuyan hannu shine farilla, ina kuka samu dalili? Suka ce ai Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqdu aydiyahuma, farawo da barauniya a yanke hannayensu. Sai muga annabi ya yanke wuyan hannu, bai yanke ko ina ba sai wuyan hannu. Saboda haka muka ɗauki kiyasi nan gaba in an ce mana hannu ba faɗi iyaka ba, wuyan hannu ma ya isa, in ji Malikawa. Mutanen Dawudu Zahiri suka ce Allah bai faɗi iyakan hannu ba, to ai mun san iyakan hannu, in za su yi taimama sai sun kai har Har kafaɗa, nan ne iyakan hannu. Su kwanan suke taimama. To ka san nan duk kowa yana zato ne. Malikawa suna zato wuyan hannu, Shafi'awa suna zato gwiwar hannu, Dawudu Zahiri, Aru Zahiri suna zaton har zuwa hamata shine iyakan hannu. To haka abin yake a cikin Alkur'ani, haka kuma yake cikin hadisi. Hadisi kan duk abin da ake nema da farko ma, shin wannan hadisi qat'iyyu subuti ne, tabbatacce ne gaskiya wannan hadisi annabi ne ya faɗe shi? Sai an bincika an tabbata annabi ne ya faɗe shi sannan ya masa hukunci. To in annabi ne ya faɗe shi ya tabbata qat'iyyu subuti. To shi kuma abin da ya nuna qat'iyyu dilalati ne, yadda ya nuna haka yake ko ana zato ne, to shi ma sai masa hukunci irin wancan. Misalin wannan ko da Hausa ka ce abin da ya watakila sai ka ba da goro. Ka gance abin sai ka ba da goro? Ba fa irin goron ɗaurin aure za a kai musu ba, wani abu ne za a kai musu na kuɗi shine goro a nan. To irin su irin suna da yawa. Akwai kuma istilahi, istilahi luga daban, istilahi daban, kuma sukan bambanta. Misali mutane guda biyu sun kai ɗan uwansu asibiti, sai ɗan ya ce to ka lura mana da shi, kai magana da likitoci, ni zan je gida kan su ga shiru. Ya je gida kenan sai ɗayan ya biyo shi, yaya ka dawo da sauri ka lafiya? Shi ai wani kam ciwo ya warke. Me kenan ya faɗa? A ya mutu ne za ce ciwo ya warke? Kaga yanke wajen istilahi dai manansa ya mutu, amma a lugha ya warke. Kaga a lokacin in wata mace tana kusa da su ta ji labari ta tafi wani gari, kai dama ina neman ji labarin gidanmu, kai dan uwanmu serious yana asibiti, ci albishirinki dan taso ɗin nan dan uwansa ya fito daga asibiti ya ciwo ya warke. Ba gaskiya ta faɗa ba? Tunda na ce ciwo ya warke aka ce, amma istilahi wai ya mutu kenan. To akwai irin su da yawa, kuma akan same su da yawa Qur'ani, akan same su da yawa hadisi, dole sai an yi amfani da malaman su.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر إني لا أظنك يا فرعون مثبورا. قال النبي موسى يا كافري فرعون حقيقة كا تبتا كا سني وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. Ka tabbata wannan abu dai daga Allah yake, wannan basirori na ayoyi daga Allah yake. Wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura, amma ina tsammanin kai ɗin nan halaka zaka yi, ba za ka amfana ba. Kenan shi yasa yayi ta wa'azi, yayi ta wa'azi shekara da shekaru, shekara 40 ne, shekara nawa ne a ƙara, amma duk da haka fir'auna kafiri ya mutu, saboda Allah bai ga dama ba. Wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura. Saboda haka mutane kowa a bashi haƙƙinsa, haƙƙi na addini mu bar wa malamai irin mu, abin da malamai suka tabbatar shi za mu bi, kar mu sa ɗan hankalinmu sai hankali ya gano wani abu. Hankali baya ganowa wani abu wanda ya shafi zatin Allah da sifofinsa. Allah kuma addininsa ya haɗa dukkan da zatinsa da sifofinsa ne gaba ɗaya. Saboda haka kar a ce kowane abu an ba shi haƙƙinsa, shi addini ba ba shi haƙƙinsa ba. Kaga yanzu likitoci mafeɗa in suna magana ba wanda zai sa musu baki, ba wanda zai sa musu baki sai su kadai. In suna wani abu dai ba wanda zai leko ya ce sai shiga ya zauna. Haka in sarakuna suna taro ba wanda ba basarake in ba kiransa aka yi ba dama ya shiga ya zauna. In lauyoyi suna zaune suna yin wani abu nasu wanda ya shafe su, in mutum ba lauya ba ne ba kiransa aka yi ba yadda ya shiga ya zauna. To amma malanta sai aka barta haka, wai kowa malami ne, kowa malami ne. Kaga mutum baka san inda ya karatu ba sai ya dage ce wai shi malami ne. Shi kansa ya san bai karatu ba, amma ya dage ya ce shi malami ne, jahilai sun goyi bayan sa lalle shi malami ne, kuma ya ta jayayya da malaman gaskiya da yadda zo bil haqq. Saboda haka ai lura da wannan, bayan ce kowa ce zai baka riga ka dubi ta wuyansa. To kai baka yi karatu ba iri na, ka na da rawani ka ce za ka yi wa'azi, kai ina kai karatu?
Wa inni la azunnuka ya fir'aun mahbura.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Arada an yastafizzahum min al-ardi fa aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a. Fir'auna da ƙarshe dai ya ce ya kamata ya kori bani Isra'ila ya fidda su daga ƙasar Misr, ai ba ƙasar su ba ne. To da lokacin yayi dama, wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khalfaka illa qalila. Idan kafirai sun hada shawara za su kori annabi daga gare su, to halaka su ta zo kenan. To da Fir'auna ya yi niyyar zai kori bani Isra'ila daga Misra, sai Allah ya dulmuyar da shi da shi da kafirai yan uwansa duka a cikin kogin Kulzum.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض إذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. Bayan mun halakar da Fir'auna, wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna masharika al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Sai muka gadar da bani Isra'ila nan waɗanda ake wulakantarwa, ana ɗaurewa, ana renawa a zamanin Fir'auna, sai muka mallaka musu gabaki ɗaya ƙasar, ba Fir'auna ba mutanen Fir'auna, yanzu duk ƙasa ta koma hannun bani Isra'ila, mutanen Annabi Musa. Muka gadar musu da ƙasar. Wa qulna min ba'di bani Isra'ila, sai muka gawa Isra'ila min ba'di bayan halakan Fir'auna, uskunul arda, ku zauna a ƙasar Misra, duk ƙasar ku ce yanzu, ba Fir'auna ba mutanen Fir'auna. Wa za ja wa'dul akhirati jina bikum lafiya, sai ranar tashin kiyama yayi, da Fir'auna da mutanensa da dukkan kafirai da Musa din da mutanensa mu'mina, dukkan annaba da jama'a su, kowa da kowa gaba ɗaya za a kawo su lafifan, suna haɗe, za su tare, za a zo lahira tare a yi hukunci.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. Shi wannan alqur'ani ya rasulullah, mun saukar da shi da gaskiya ne, littafin gaskiya ne wanda ya fito daga Allah, Allah gaskiya, zalika bi anna Allahu wal haqq, wanda ya biyo ta hannunka kai gaskiya, wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa al haqq. Gaskiya ce ta fito daga Allah, gaskiya ta biyo hannun annabi gaskiya, wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiyar ya sauka har ƙasa, la yati al batil min bayni yadihi wala min khalfi. Gaskiya tana tare da shi har gaba da gobe, ko yaushe akan tara masa ƙarya sai ƙarya ta gudu ta bar alƙur'ani. Alƙur'ani gaskiya ne wanda ya fito daga Allah gaskiya, wanda ya fito daga annabi gaskiya, ya zo ya sauka cikin addinin gaskiya, musulunci kenan. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Kar mutane su dame ka sai ka nuna musu kaza in kai annabi ne, sai ka nuna musu kaza in kai annabi ne, sai kai kaza in kai annabi ne, ba za su yi imani da kai ba, sai kai kaza, sai kai kaza. Ai kai aiko ka muka yi don ka isar da aika, kai albishir wa wanda suka yadda da maganar ka za su shiga aljanna, su samu rahama duniya da lahira. Kai gargaɗi wa wanda suka yi maganar ka za su sha wahala duniya da lahira. Aikin ka kenan ya Rasulullahi, kai albishir, kai gargaɗi. Kuma arsalnaka, mu aike ka ba illa mubashiran, sai mai yin albishir, wa naziran, ko mai yin gargaɗi.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. Mun haɗo ka kuma da wannan alƙur'anin da za ka yi albishir da gargaɗin da shi, gashi nan abun karantawa. Ƙur'anan faragnahu, mun ajiye shi filla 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 filla, muka saukar da shi cikin shekara 23 filla filla, yana yin bayani kuma filla filla, don ka karanta shi wa mutane su gane ina suka fito, ina suka zo, me ya kawo su, ina za su. Sun zo daga Allah ne, ina suka zo duniya, me ya kawo su ibada, ina za su lahira.
In an je lahira ya za a yi? Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. In an je lahira, wanda ya karɓi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama dan aljanna, wanda bai karɓi maganar manzon Allah ba ya zama dan wuta. Ƙarshen lamarin kenan. Ka karanta mutane kai musu wannan bayani. Ala muksin wa nazzalnahu tanzila, mun saukar da shi, Ubangiji ya saukar da wannan alqur'ani a zuwa Baitul Izza, wato tsakanin sama da ƙasa, a sama ta duniya aka ajiye gaba ɗaya, aka saukar da shi a sama ta duniya, aka ajiye shi inda ya zauna shekara 23, ana saukar da shi gwargwadon yadda hali ya yi. Idan wani ya yi tambaya, dama amsa tana cikin, sai a sauko da aya ta zo ta ba da bayani. Idan wani ya yi wani abu, sai ya kawo hukunci, ce ga hukuncinsa a cikin shekara 23, saboda a samu daman haddace shi, a samu daman kiyaye shi, a samu daman yin aiki da shi. Da an saukar da shi duniya gaba ɗaya, to sai ya zama zai yi wuyan haddacewa, kuma annabi sai ya zama aikinsa babu kenan, aiki ya ƙare. Ya zama kamar malami mai karantar da littafi, amma ce yau sabuwar magana ta zo daga Allah, ga abin da Allah ya ce, gobe ma magana sabuwa ta zo daga Allah. A cikin nishada ana jin daɗi. Saboda haka muka saukar da shi. Wa nazzallahu, an ce anzala, ya saukar da Qur'ani daga Allahul Mahfuz zuwa sama ta ɗaya. In an ce nazzala kuma, an sassaukar a cikin gwargwadon shekara 23 daga Baitul Izza zuwa ga duniya. Wa nazzalna, mun sassaukar da shi, tanzilan, sassaukarwa.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا، يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. Wannan alqur'ani littafi wanda Allah ya aiko mana da shi yana da girman gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya ummun nas afdaluhum wa aqrahum likitabillah, wa in kanu fil qira'ati sawa fa aktharuhum akhdhan lis-sunnah, wa in kanu fis sunnati sawa fa aqdamuhum hijra. Yace wannan littafi wanda ya haddace shi ya san shi, to shine zai jagoran musulmi a cikin dukkan lamuransu. In aka samu wani ya haddace alqur'ani ya hada da sanin hadisin manzo Allah da sunnoninsa guda uku, sunna ta magana da sunna ta aiki da sunna ta tabbatarwa, to shi kuma sai a ajiye wanda ya haddace Qur'ani baya da ilimin sunna, a ja shi baya, a sa wanda ya haddace Qur'ani ya hada da ilimin sunna, shine shugaba. Idan kuma aka samu suna da yawa, ga sun haddace Qur'ani sun haddace sunna din suna da yawa, sai a duba a ga to wane ne ya riga dawowa Madina hijira. Yanzu kuma da yake la hijira ta ba'dal fati, bayan shekara 8 ba maganar hukuncin hijira, to sai a duba wane ne ya fi shekaru. Da an duba wanda ya fi shekaru sai a gabatar da shi. Kaga ba haka ake yi ba yanzu, tun shekarun baya ma ba haka ake yi ba, balle yanzu inda abu ya gurɓace. Ƙur'anin nan shine babban abu a cikin addini. Duk wanda yake so ya magana a cikin addini, a samu da farko ya haddace Ƙur'ani, maganan Allah, domin abu da zai faɗa na addinin daga Allah zai faɗe shi. Idan ya haddace Qur'ani, a san kuma ya san sunna, abin da annabi ya faɗa da abin da ya aikata da abin da ya tabbatar, ya haɗa da Qur'ani. Sannan kuma ya san a hukunce-hukuncen da sahabbai suka tabbatar. Daga baya kuma san hukunce-hukuncen da rasikhuna fil ilmi, malamai magada sahabbai, abin da suka tabbatar a cikin karatunsu. To wannan shine zai zama malami cikin addinin musulunci. Amma mutum bai karanta Qur'ani ya san shi ba, Bai san sunnan manzon Allah ba, sai dai sunanta da baki, sunna kawai, bai san menene sunna qauliya, meye sunna fi'liya, meye sunna taqririya ba. To bai kamata ya zage ya wuce gaban malamai yana yin wani abu akan shi ma wai malami ne. Annabi ya hana wannan. Shehu Dan Fodiyo ma yana cewa babbar bid'a ba kaman a gabatar da jahilai a gaba da malamai. Babbar bid'a ba kaman a gabatar da jahilai su zo su ne gaba da malamai a cikin addini. Saboda haka Qur'anin, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nada komanda na yaƙi cikin Lansaru. An haɗa komai da komai za a sallame shi, sai ga wani Balansare ya zo. Sai annabi ya ce, abin da aka baka nan ka mayar wajen wane, shi na naɗa yanzu. Wanda aka naɗa da farko sai ce, ya Rasulullahi, ka ji wani mummunan labari ne game da ni, ka tube ni? Cewa ba haka ba ne, wannan da ya zo yanzu nan ya fi ka sanin Alqur'ani. Wal Qur'anu muqaddamu, shi ko Qur'ani gabatar da shi ake yi. Qur'ani gabatar da shi ake yi, ya fi ka sanin Qur'ani, shi yasa na mayar da nadin a kansa. Ko Alqur'anu muqaddamu, saboda haka a girmama Alqur'ani wanda Allah ya girmama. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth wa nazzalnahu tanzila. Qul aminu bihi aw la tu'minu. Ya ku kafaran Makka da sauran kafirai masu cewa lan numina laka, har abada ba za mu yi imani da kai ba sai kaza da kaza, kaza da kaza da kaza. Ka ce su yi imani ko kar su yi imani mana. Wan sha fal yu'min, wan sha fal yakfur. Duk wanda ya ga dama ya yi imani, duk wanda ya ga dama ya yi kafirci. Inna a'tadna liz-zalimin nara, ya zabi wuta kenan in ya zabi kafirci, ya zabi wuta kenan in ya zabi kafirci. Ai in ba ku imani da shi ba, kun cuci kanku ne saboda jahilci da rashin rabo. Qul aminu bihi aw la tu'minu. Ka ce musu ko su yi imani da shi ko kar su yi imani, duk ɗaya ne a kansu ne. Inna ladina utul ilma min qablihi, in kun ki imani da wannan Alqur'ani, jahilcin ku ne da rashin rabo. Amma waɗanda suka san ilimin addini kamun Alqur'ani ya zo, wato ahlal kitabi kenan, idza yutla alaihim, in an karanta musu Qur'anin, yakhruna lil azqani sujadan, nan da nan sai su faɗi da goshinsu da haɓarsu ƙasa, su yi wa Allah sujjada. Wa yaquluna subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'du rabbina la maf'ula. Haƙiƙa wa alƙawarin Allah cewa zai aiko manzo ƙarshen zamani da littafi ya zama gaskiya. Wannan Qur'anin da aka karanta mana daga Allah yake, kuma har wannan manzon da aka ce ne shi ya kawo wannan Qur'ani. To ku ko ba ku imani da shi ba, rashin ilimin ku ne yasa da rashin rabon ku. Saboda haka duk gaskiya kullum idan dai gaskiyar tana nan gaskiya ce, in ka ƙi ta to rashin rabonka ne da rashin iliminka. Da kana da rabo, kana da ilimi, da ka gane gaskiya ta fi ƙarya. Qul aminu bihi wa la tu'minu. Innal ladzina utul ilma min qablihi, ahlul kitabi wanda suke da rabo kamun Alqur'ani ya zo, in sun ji Alqur'ani ana karantawa sai su faɗi su sujjada, sai subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Qul aminu bihi wa la tu'minu. Innal ladzina utul min qablihi idza yutla alaihim yakhruna, sukan faɗi lil azqani zuwa ga haɓoɓinsu da goshinsu sujjadan. Wa yaqulu, suna ce subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'du rabbina la maf'ula. Yadda sha'anin yake, alƙawarin Ubangijinmu dama lalle lokaci yake je, in lokaci yayi zai tabbata.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Sai ga sun faɗi da goshinsu da haɓoɓinsu duk ƙasa, suna kuka, suna kuka saboda tsoron Allah da tabbatar da gaskiyar Alƙur'ani da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaziduhum, sai wannan sujjada ko wannan kuka sai ya ƙara musu khushu'an, tsoron Allah. To madalla. To Allah ya karɓa mana, Allah ya mana gafara, Allah ya kai mu lokacin azumi, Allah ya sa mu yi azumi lafiya, Allah ya yi mana bala'i a Najeriya, Allah ya saukar mana albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ya samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah gyara lamarin mu Najeriya. Allah ɗauka musulunci ya ba shi ƙarfi. Duk ƙarfin da yake so ya danne musulunci, Allah ya danne ƙarfin. Duk ƙarfin da yake so ya karya musulunci, Allah ya karya ƙarfin. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah taimaki masu taimakon addini. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Fatihar Salatul Fatih.
Fatiha da Salatul Fatih.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah biya bukatun mu da bukatun masu bukatun.